Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya yi mishi kariya daga maganganun mutane. Wannan yana da muhimmanci mu saurari wannan karatu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya yi mishi tsari daga maganganun mutane. Sai Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayani, ya ce to ya Musa, abin da ka roƙe ni in yi maka, ko ni da kaina ban tsira daga wannan ba, ban yi ma kaina wannan kyautar ba. Ma'ana Allah da kansa mutane sukan yi maganganu game da shi. Yakan yi mana ni'ima mu ki godiya, mu yi ta maganganu, wani ya ce mu yi ma Allah, wani ya ce kaza, abubuwa na isgilanci ba waɗanda ba a yi ma Allah Ubangiji subhanahu wataala. Ya ce to ko shi kansa bai tsira daga maganganun halittar shi ba, balantana shi. To abin da nake so mutane su gano, ya daga cikin ɗabi'a ta rayuwa. Itil ma'ruf wa ijtanibil munkar wanzur ma yujabu uzunaka ay yaqula lakal qawm idza qumta min indihim fatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullum a rayuwarka kai ƙoƙari ka aikata, ka zo da abu wanda yake shari'a ta yarda da shi, kuma kai ƙoƙari ka nisanci duk wani abu wanda yake shari'a ba ta yarda da shi ba. Sai annabi yake cewa wanzur ma yujibu uzunaka, ka saurari abin da zai kayatar wa kunnanka, ay yaqula lakal qawma idza qumta min indihim fa'ati. Duk abin da kake so mutane su faɗa maka shi yayin da ka tashi ka bar su, to ka yi wannan abu. Yanzu ba gashi zuwa ranar farko kenan ba, daga cikin ku wata yau ne ta taɓa gani na, wata kuma ta gama ta intanet, wata bata ma san ni ba ma gaba ɗaya, amma in na tafi sai an yi magana ta. To wannan ɗabi'ar rayuwa ce. Ta ce eh, malamin nan da kaza, malamin nan da kaza. Wannan ɗabi'a ce ta rayuwa, sai sun yi magana game da mutum. Wanzur alladhi takrahu an yaqula laka alqawma idza qumta min indihim fashtanibu. Kuma ka lura ka saurari abin nan da kake ki mutane su faɗa maka shi yayin da ka tashi ka bar su, to ka nisanci wannan abu. Abin da duk kake so ko kike so in kin tashi kin je gidan biki ne, gidan suna ne, wurin sha'ani ne, bayan kin wuce idan za a ce ki dan fake ki ji gulman me ake game da ke. Ba na cewa gulma halas bace, ba na cewa gulma abu ne mai kyau ba, a ana so a gaya muku rayuwan haka take. To duk lokacin da kika shiga cikin al'umma, ki yi ƙoƙari ki yi abu na kirki wanda bayan kin wuce da za ki wuce a ce kai gaskiya waccan hajjiyar gaskiya alhamdulillah masha Allah mutum ne kirki ce, ga tawadu, ga ta dai Allah ya girmama ta, amma ita bata ɗauki kanta ba kuɗin komai ba, ka gani ko, ga ta da kyauta, ga ta da son mutane, ga ta da kaza. To duk waɗannan abubuwa za a faɗa in ɗabi'an ki. In kuma akasin haka ne, to kuma za a faɗa bayan kin tashi. To shine wannan muke so ku fahimci wannan. Koyaushe a rayuwa mutum ƙoƙari ya zo da ayyuka na alheri a duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin al'umma, ta da lokacin da kika tashi kika bar waɗannan mutane za su faɗi abubuwa na alheri game da ki. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.